Ba mi bel géttam ci Sénégal booba bis ñëpp yem nañu ci Sidi Barham. Xanaa xamuñu ne Yàlla ko tànn Sidi Barham, def ko muy bàyyi ruuxu yi fii ci àddina. Sidi Barham, Sidi Barham Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du.
Ya ce fa hazihi, kaga waɗannan 24 khaslatan, su ne ɗabi'u guda 24, kullum min ha sababin fi qasawatil qalbi, kowane ɗaya daga ciki yana janyo zuciyar bawa ta bushe. Wa man arada, duk wanda yake nufi an yalina qalbuhu, zuciyarsa ta yi taushi, imani ya shiga ya zauna daram, fa alaihi bi abdadiha, to ya riƙe kishiyoyin waɗannan, ma tarki hazil kisali, tare da barin waɗannan halaye. Wahiya, su kuma ga yadda suke, su kuma kasartu zikiril mauti, in kana so zuciyarka ta yi taushi, ka yawaita tunanin mutuwa, domin tunanin mutuwa sadaka ne. Ba sai ka ba almajiri sadaka ba, da ka tuna mutuwa kawai za a baka ladan kayi sadaka, za a baka ladan kayi sadaka. Ma'a taubatil kamilati, tare da tuba, tuban kuma cikakken tuba. Wa taksirul amali shine na biyu, da takaita buri cikin abin da zai tausasa zuciyarka, ka daina yawan buri, sai na hau mota dole, ko kuma motar ma sai na hau jeep dole, gida kuma sai na shiga gida iri kaza, mata kuma sai na auri mata iri kaza, makami kuma sai na kai makami iri kaza. Wannan duka zai busar da zuciya. To barin wannan burin yana sa zuciya ta taushi. Bistihdaril maut, tare da halarto mutuwa, inda kulli nafasin, a yayin kowane irin numfashi naka. Duk sanda kai numfashi to ka tuna mutuwa, watakila daga wannan numfashin ba za ka yi na gaba ba. Na uku, wa muraqabatullahi azza wa jalla, hararo cewa Allah yana tare da kai, in baka iya ganin shi, shi yana ganin ka. To wannan yana sa zuciya ta taushi. An gane ko? Wa muraqabatullahi azza wa jalla inda kulli harakatin wa sukunin bil qalbi wal lisani wal arkani. Hararo cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana tare da kai, yana kallon ka, in kai baka iya kallonsa. To yin wannan a cikin dukkan motsi da natsuwa da zuciya da harshe da gaɓoɓi yana sa zuciya ta yi taushi. Shi yana cewa wal muraqabatu anfasu maqamin min maqamatir rijal. Muraqaba shine makami mafi tsada a cikin makaman mazajen Allah baki da wahiya natijatul ma'rifati. Shi muraqaba sai an samu ma'arifa ake samun shi. Duk wanda ba arifi ba ba zai iya muraqaba ba, dan sai ka san shi sannan zaka iya hararo shi, sai ka san shi zaka iya halarto shi, sai ka san shi zaka iya ganin shi. Ma'anan muraqaba shine dawamul huduri ma Allah, dawamar zama da Allah, ko da yaushe ka ringa ji kana tare da Allah. Wal ilmu bi ilahi ala kulliyatil abdi, bawa ya san cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya yi tsinkaye a cikin dukkan zarra na samuwarsa. Allah ya fi kusa da kai fiye da kai, Allah ya fi ka kusa da kanka. Ka dinga halarto wannan. Na huɗu, wa nafiyul gadabi mutlaqan, ka bar fushi baki da. La tubghidanna musliman la taqdabi illa li hatki shari'atil muhazzabi, illa an yatahaqqaqa lillahi azza wa jalla, sai dai in fushin ya tabbata an yi shi ne dan Allah. Ba a so mutum ya fushi ba dan Allah ba. Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu, an je wurin yaki, wani jarumi ya fito ana ziga shi, ana ihu, ana kiran sunan gunki. Sayyidina Ali ya kabbara, da ya tasan masa duka ɗaya mai ya faɗo daga kan doki, ya bi shi ya take wuyan shi, ya ɗaga makami zai datsa shi, sai tofa Sayyidina Ali miyau. Sai kawai aka ga Sayyidina Ali ya tsaya cak, kawai sai ya maida takobin gida, kawai sai ya ɗaga kafarsa sai ya juya. Sai mu musulmi suna a'a Ali ya kai haka, ya kai haka, ya kai haka. Shi kuma kafirin yana kwance sai kasa tashi. Ya ce abin mamaki, ya muna faɗa da mutum zai samu nasara a kaina irin wannan, kuma alhali ya sanni in na sake ɗaukan makami abin ba zai kyau ba.
Aliyu, me yasa kai haka? Sai ya ce sanda na tasan ma cikin fushin Allah na taso, da ka tofa mun miyau sai raina ya ɓaci, da zan kashe ka ba dan Allah na kashe ka.
Subhanallah.
Ka ji muraƙaba yadda take. In ba muraƙaba ko in ya kashe shi ko sai ya caccaka mai ba tuku. Da yawa malamai sukan yi wa'azi da fushi, wallahi fushin ba na Allah ba ne, wallahi akwai dalili, saboda ba muraƙaba ai. Wanda bai da muraƙaba bai san yadda ake fushi dan Allah ba. Amma mai muraƙaba shine zai yi fushi ya hukunci saboda Allah, ba dan an taba shi ko an zage shi. To ƙarshe ko abin da ya faru kenan. A wata riwaya ma aka ce shi mutumin musulunta yi, da ya ji wannan ya ce Aliyu, addinin ku ya fi addinin mu, addinin ku ya fi addinin mu. Sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka haka ake so. Kullum in za ka yi fushi ka yi dan Allah, kar ka yi dan san zuciyarka, dan an taba ka ko an rena ka ko an baka wani wuri wai bai dace da matsayinka ba, wai ka zo wuri ne wai aka zauna da kai wurin bai dace da kai ba. Wannan duka nau'o'in wasa ne, ba Allah cikin wannan duka, ba Allah cikin wannan. An gane? To saboda haka a yin fushi ba dan Allah ba yana busar da zuciya, yin fushi kuma dan Allah yana sa zuciya ta yi taushi. Na biyar, wa nafayul hikidi alal muslimina mutlaqan, ka daina kullatar musulmi dan aqidar ku ba ɗaya ba, mutlaqan baki ɗaya musulmi. Kar ka ji an ce kar ka kullaci musulmi ka ce to yan ɗariƙa kenan. Ka je kana kullatar yan izala ko kana kullatar yan shi'a ko kuma yan menene qur'aniyun, yan ba ruwanmu. Kar ka yi wannan. Shehu Tijjani ce kar ka kullaci musulmi mutlaqan kawai. Ka sa Allah a ranka kawai, ka kyala kowa. Wanda zai ji nasiha ka kamai nasiha, wanda ba zai ba ka zage shi. In ka gan shi kuma ka gaishe shi, ka wuce abinka. Yana iya tuba a bashi matsayin da ya fi naka kuma. Shi ne abin tsoron ai. So da kar ka matsawa bayi, kai dai abin da aka ce ka yi ka yi kawai, amma kar ka riƙa shiga tsakanin bayi da Allah. Ka kyala Allah tsakaninsa da bayinsa. Da barin yin kwafe alal musulmi na mutlaqan min aduyin wa sadiqin. Duk ɗaya ne, musulmin nan maƙiyinka ne, musulmin nan masoyinka ne. Shehu Tijjani ce in dai musulmi ne kar ka kullace shi a zuciyanka, zuciyanka za ta bushe. In ko baka kullace shi ba yana ƙinka kuma kana masa sallama, to zuciyarka za ta yi taushi. Na shida, wan nasihatu lahum, ka dinga yi wa musulmi nasiha, addinu an nasiha. Wazuhdu fi dunya, da gudun duniya, wal firaru min jami'i wujuhir riyasa, da gujewa daga dukkan fuskokin san girma. Duk wata fuska da ka sani ta san girma, rufe ta, rufe ta, ka sa mata niqabi. Duk abin da ka sani ko haƙƙinka ne, in dai akwai alamar san girma ciki, to kai haƙuri, lokaci zai, kar ka yi shi da wuri. In dai zuciyarka za ta ji daɗi in an yi, alhali baka riga ka kai matsayin da za ka iya kashe nafsinka ba, to kai haƙuri da wannan makamu, kai haƙuri da wannan makamu. Mun taɓa gaya muku kissa Shehu Usman ɗan Fodiyo. Wani ne ya wuce ta gabansa da takalmi, sai zuciyarsa ta ce masa, a ala sabbinani, a gaban ku za a wuce da takalmi? Saboda muraƙabar da yake da ita sai gane maganan. Inda bai da muraƙaba ransa ɓaci zai ce, kai zo nan, baka gan mu ba ne a wurin? To amma da yake akwai muraƙaba, ya san Allah yana kallon shi, sai ya maza ya motsa, sai ce kai zo, sai ya dawo ya gaisuwa. Sai shi Usman ya sauka a kujera ya kwanta, ce taka da takalmi ka wuce. Sai ce ba zai iya ba. Shi Usman ya ce in baka taka da takalmi ba zan sa Abdullahi Gwandu ya sa a ɗaga ka. Ba wanda bai tsoron Abdullahi Gwandu, ko a wurin yaƙi abin tsoro ne, a ilimi abin tsoro ne, haka nan a hukunci abin tsoro ne. Sai ce zan sa Abdullahi Gwandu ya ɗaga ka. Nan da nan ya dawo zai cire takalmi, ce sa takalminka. Ya sa takalmi, ya bi ta cikin Shehu Usman ya wuce ta ƙirjin shi, yana kuka. Shehu Usman ya tashi ce to ba an wuce ta gabanki da takalmi, an taka ki. Sai me? An taka ki, ba wai an wuce ta gabanki ba. To ka ji ahlul muraqabati. Saboda haka ana so muridai mu dinga koyan irin waɗannan. Kar ka dinga buƙatar girma a koda yaushe. Akwai wurin da ko an baka matsayinka, in kana da muraƙaba kar ka yadda ka zauna. Kira wanda bai kai ka ba, ce wane zauna, ka kashe nafsu a wurin.
Amma ka ce ko ina za ka zauna, ko ina aka gabatar da kai za ka zauna, wallahi nafsunka za ta rayu kuma za ta cuce ka, kuma zuciyarka za ta bushe. Wani abin haƙƙinka ne, amma kar ka yadda. A gaba za mu ji Shehu Tijjani yana cewa kai wa kowa adalci, amma kar kai wa zuciyarka adalci. Allah malam, kowa ka mai adalci, amma ita ka san ma'anan adalci? Ka ba mai haƙƙi haƙƙinsa, shine adalci. Ba abin da mutane suke zato ba ne a ɗauki haƙƙin wani a baka ka ce wai an ma adalci, an baka jahannama. A ka zo kana tunanin ka san alƙali ya san ka, ya zo yin hukunci ya duba Allah ya yi hukunci na gaskiya dan kar ka mutu Allah ya ƙona ka, shine adalci. Ba wai ya kalli a wani fa abokina ne, tsohon abokina ne, da babansa da babana ma abokai ne, gaskiya ba zan yi hukuncin nan fa, sai dai ku yi haƙuri kun ji, wallahi ko bai da gaskiya shine mai gaskiya. Kai a zahiri zaka je ka ce ai wani ya mun adalci, wallahi ya cuce ka. To haka nan nafsunka akwai abubuwa da yawa wanda yake haƙƙinta ne, kar ka bata, kar ka bata. Bacci haƙƙinta ne, cin abinci haƙƙinta ne, in lokaci yayi hana ta. Ka ce sallah za a yi yau ba bacci za a yi ba. Ce dan Allah na gaji wallahi, eh kin gaji amma wallahi sai an yi sallah, wallahi zan mutu, ki mutu. Ka san nafsu in ba ta so a yi sallah ko sai ta nemi ta fara zagin Allah ma a zuciyarka. Kwarai kuwa, ka gwada wata rana ka gani, ka matsa mata wurin aikin alheri, zaka ga ta fara zage-zage, amma in kana da hankali ne zaka ji.
Yes.
To in ka ji zagin ka ce oh haka kika ce, to yau kwana za a yi sallah, sai ta fara ba da haƙuri kuwa, sai ka ta fara yi wa Allah kirari. Wallahi haka take yi. Amma in ta fara zagin nan ka sassauta, in da ka yi niyyar nafila raka'a 10 ne ka ji ta yi zagi ko 100 za a yi, sai ta tuba dole. Shi ne za ka je a sifar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na cewa wala yaghdabu li nafsi wala yantasiru laha, wala yantasiru laha. Ana bi ana kula?
Na'am, yes.
Kowa ya ɗauka fa da shi ake. Kowa ya ɗauka da shi ake. A ina ne muke? Wa nafayul gadabi wa nafayul hikidi alal muslimina mutlaqan min aduwwin wa sadiqin wan nasihatu lahum wa zuhudu fid dunya wal firaru min jami'i wujuhir riyasati wa jami'i asbabiha. Dukkan abin da yake janyo son girma ka datse shi. Wani lokaci ka shiga cikin mutanen da ba su dace da martabarka ba, ku gaisa da su, ku ci abinci da su, ku tafi kafaɗa da kafaɗa. Kar ka manta fa annabi in yana tafiya da mutum biyu sai ya ce ɗaya ya dawo daman shi, ɗaya ya dawo hagu. In ko suna da yawa sai ya ce duk ku yi gaba, shi sai ya biyo bayan ku. Wal mala'iku tatba'u.
Sallallahu alaihi
Allah mala. So irin waɗannan abubuwan, akwai lokacin da in girma ya zo maka yana da kyau ka kalli shekarunka, ka kalli wasu dalilai, ka ce ka gode, kaka karɓa. Ka ce Allah na gode, ka girmama ni, amma Allah wannan matsayin har yanzu akwai waɗanda suka dace da shi.
Allahu akbar.
Allah na gode. Shedan zai wasa da ni in na karɓa. Sai ka zauna, in aka baka wuri na girmamawa sai ka duba wurin, sai ka samo wani dattijo ko wani, sai ka ce baba zauna nan. Sai shi ma ya ji daɗi, ‘ya'yansa ma sai su ji daɗi, mutanen wurin zai ce Allahu akbar, ka gani bawan Allah. Daga nan ƙaunarka sai ta shiga cikin zuciyar mutane. Duk nasiha da za ka yi sai a ji. To haka nan talaka ka ci abinci da su, ka gaisa da su, ka yi mu'amala da su, ka sakan musu fuska, ku yi mu'amala, ku zauna wuri guda. To wannan yana kashe nafsu. Nafsu ba ta san Allah ya baka matsayi ka dawo daidai da sauran yaku bayi, ba ta so. Na bakwai, wa tarku ma la ya'ani min qaulin wa amalin. Ka bar duk abin da bai dame ka ba, ko kuma ka bar duk abin da bai da amfani, bai da cuta, na daga zance ko aiki. Duk zancen da in ka faɗe shi ba amfani ko ba cuta, ko aikin da in kai ba amfani ba cuta, to ka bar shi. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ani. Na takwas, dawamu samti illa min zikrillah azza wa jalla. Ka dawwamar da kawaici, ka daina yawan surutu. In dai ba Allah zaka ambata ba, dukkan magana zikiri ya fi shi. Dukkan magana karatun Qur'ani ya fi shi. Dukkan magana salatin annabi ya fi shi. In ya zama labudda sai an yi, to a yi kaɗan, kar ka yawaita magana da yawa. An gane ko? Dawamu samti, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wa lazimi samta Illa in su'ilta faqul la ilma indi fakun bil jahli mustatira. Ka kama harshenka, kar ka kuskura ka yi magana ko ka san abu sai an tambaye ka. In kuma an tambaye ka a halarar waɗanda ka san malamai ne ko kuma sun manyanta ko sun kai wani matsayi a shehunta, ka ce la ilma indi, wallahi ni ban da ilimi. Fa kun bil jahli mustatira, kai wa kanka sitira da jahilci sai ka samu dafa'i. Amma kaga ka bayyanar da kanka da ilimi, kamar kana cewa duk wanda yake da makamin jifa ya jefe ni, shine ma'anan bayyana kamun lokacin ka yi. Wallahi kamun akai wani lokaci an kifar da kai, sunan ma an shafe shi, lafiyar ka an raba ka da ita. Za ka ga shi Ibrahim ya rubuta wata wasiƙa ke cewa ku sani wannan ilimin fa ba wai yanzu ba, tun mahaifina yana da rai ina da shi. Ya ce ban yi magana ba sai da izini ya zo. So da haka akwai izini haka wanda yake muƙayyadi, akwai izini wanda yake mutlaki. To a dinga kamewa daga barin yawan bayyanar da makami ko matsayi. An gane ko? A dinga yin kawaici. Shine wadawamu samti illa min zikrillah azza wa jalla. Wa kasratul huzni min amril akhirati, da yawan yin bakin ciki da bacin rai daga lamarin lahira. Shi ma wannan yana janyo zuciya ta taushi. Ai na ji a cikin abarku ba shi ya sifanta annabi da wannan ba? Me ya ce ne? Yawwa, wa ahzanuhu mawsulatun bi tafakkurin fi amril akhirati. An gane ko? Zaka ji Hind ibn Abi Hala yana faɗi ai kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mutawasilal ahzan da'imal fikra laysat lahu raha sallallahu alaihi wa sallam. So da ka kalazimci zama cikin bacin rai akan lamarin lahira. Wal bu'du anil mizahi na goma kenan, ka nisanta kanka daga barin mazaunin kakaci. Duk wurin da ake fira dan ayi dariya ka daina zama a wurin. Duk wurin ban dariya ka daina zama, zai sa zuciyarka ta mutu. Wa ahlihi, ma'abota ba da dariya ka nisance su. Ko aboki kake da shi, shi kullum ya magana ayi dariya, ka daina zuwa inda yake. In kuma ya zo inda kake, ka daina sakin fuska da yawa. In ba haka ba zai kashe ma zuciya. Wal budu anil gibati wa aliha, ka nesa ta kanka daga barin mazaunin gulma da ma'abota gulma, zai sa zuciyarka ta taushi. Zuwa wurin da ake gulma da haɗuwa da magulmata zai sa zuciyarka ta taushi. Ya zo a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce algibatu ashaddu min zina, gulma ya fi tsananin wato tarawa bawa zunubi akan zina. Gulma ɗaya. Sabai suka ce wa kaifa ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya za a yi gulma tafi zina tarin zunubi? Sai ya ce arrajulu yazni summa yatubu Allahu alaihi wa inna sahibal giba la yughfaru lahu hatta yaghfira lahu sahibuhu. Mazinaci zai zina sai Allah ya yafe mai ko bai tuba ba ma, in Allah ya ga dama. Wani dalili zai sa ya je ya ba wani almajiri sadaka, ko ya je ya aikata wani aikin alheri, ko ya juya ma wani wali takalmi, ko ya je ya ba da wata hadiya ga wani sharifi, sai Allah ya yafe masa. Ya ce amma shi magulmaci Allah ba zai taɓa gafarta masa ba sai wanda aka yi wa gulman nashi ya yafe. To mutum nawa ne za su iya gulman mutum zai ce da Allah wani ka yafe min na yi gulman ka? Girman kai ma ba zai bari ba har sai an je lahira, sannan a ta da mutum a kama shi akan wannan gulmar da yi. Saboda haka mu lura da wannan da kyau, mu kiyaye gulman mutane. Akwai hadisin ma da ya zo gulma ɗaya ta fi zina so 30. Gulma ɗaya ta fi zina so 30 tarin zunubi. Wata hafizu min mujalasati man la taslamu mujalasatuhu min daqa'iqil gibati. Sannan ka kiyaye kanka da zama da mutumin da in an zauna da shi ba za a kuɓuta ba daga cin naman mutane. Duk mutumin da ka san in an zauna da shi sai ya zagi mutane, to ka daina zuwa wurin. Za ka ji Allah yana gaya annabi Musa, ya Musa la tujalis ahlal hawa fa yuhdisu fi qalbika ma lam yakun. Ya kai Musa, kar ka dinga zama da ma'abota san zuciya, Magulmata sai su sa wa zuciyarka abin da ba shi. Ana ganewa? Kar ka zauna mazaunin gulma, kar ka dinga zama tare da mutumin da yake magulmaci. Wa tarkul farahi bil huzuzil ajila, da barin yin farin ciki saboda samun wani rabo na duniya. Abin duniya ya zo maka mai yawa, amma ka tashi kai sallolinka, kai lazuminka, kai wazifa, ka ce a to alhamdulillah, mun gode Allah, mun gode Allah, amma ba za ka ruɗe ba. To wannan zai sa zuciyarka ta yi taushi, zai sa zuciyarka ta yi taushi. La tafrahan bi an umin un'imta wa farah bi man an'ama in aqalta wa tarkul huzn min faqadiha. Sannan kar kai bakin ciki dan ka samu wani abin duniya kuma ka rasa shi. Kar kai bakin ciki, kar kai bakin ciki, sai zuciyarka ta yi taushi. Wal intibahu wal yaqazatu min sinatil gablati bi zikrillah azza wa jalla, da kuma farkawa da fadaka daga baccin gafala, daga barin ambatan Allah mai girma da ɗaukaka. Wa dulu tafakkur fil mauti, da tsawon tunani a cikin mutuwa, wal qabri, da kabari, wa sayar ahwalihi, da sauran wato abubuwa wanda suke sa firgici na halaye, ila yawmil qiyamati, zuwa ranan tashin alkiyama. Wa dulu tafakkuri, da tsawon tunani, fi yawmil qiyamati, a cikin abin da zai faru ranar alkiyama, wa durubi ahwaliha, da nau'o'in masifu da bala'o'i da tashin hankali irin na tashin alkiyama, wa mawaɗiniha, da kuma wuraren abubuwan da zai faru a wuraren wato tashin alkiyama din, na daga jahannama da siradi da mizani da makamantansu. Wattafakkuru fi darakati jahannama, da kuma tunani a cikin ramukan nan na cikin wutar jahannama, wasa'ir anwa'i azabiha, da sauran nau'o'in azabar wutar jahannama. Ka dinga tunani akan wannan, zuciyarka za ta yi taushi, imani zai zo maka, za ka daina cutar mutane, za ka daina zagin su, za ka daina gulman su. Wattafakkur fil jannati wa sa'ir anwa'iha, da kuma tunani a cikin lamarin aljanna da sauran nau'o'in ni'imomin da ke cikin aljanna. Na 16, wal uzlatu an mukhaladatin nasi jumlatan wa tafsilan. To wannan yana da wuya sosai. Ka raba kanka, ka ɗan yi nesa nesa daga barin yin hurɗa da mutane waɗanda suke ka san su da waɗanda baka san su ba, waɗanda suke keɓantattu da waɗanda suke kuma ba keɓantattu ba. Wai Ibnu Ata'illah yana cewa ma nafa alqalba shay'un mislu uzlatin yadkhulu biha maidani fikratin. Babu abin da yake iya amfanar da zuciya, ba abin da yake iya amfanar da zuciya kamar uzla. Ka ɗan yi nesa da mutane haka saisa saisa, wanda nesa da mutanen nan ba zagin su zaka dinga yi ba, zaka shiga ne ka dinga yin tunani, ka shiga fagen tunani cikin al'amura na zatin Allah, al'amarin tashin alkiyama, aljanna, wuta da sauransu. Kowane mutum yana tunani ne gwargwadon matsayin shi. Wani matsayin shi ya tuna wuta, wani matsayin shi ya tuna aljanna, wani kuma matsayin shi ya tuna Allah kawai. Illa mimman yusta'anu bihi ala amri dini, sai dai koda zaka dan kaurace wa mutane, ba kowa zaka kaurace ba, malaman da za su karantar da kai addini wannan ba za ka kaurace musu ba. Ka talakil ahkami, kamar karɓan ilman hukunce-hukuncen addini, wat tazkiri, da tunatarwa, wal wa'azi, da karɓan wa'azi, was suluki, da koyan ladabi a wurin sufaye. Wa adamul isga'i li hadisin nasi. Na 17 shine barin kasa kunne me mutane suke cewa. In ba ka so zuciyarka ta bushe, kana so zuciyarka ta yi taushi, mutane suna surutu, kar ka kasa kunne ka ji me suke cewa. Ka shagaltar da kanka da zikiri da tafakkuri da muraqaba da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zamanto ba ka san ma me ake yi ba. An gane ai. Lokacin da na fara karanta wannan, an kai wasu shekaru, na samu kusan shekara 2 Wallahi ban san wane ne shugaban ƙasa ba. Har akwai wani ɗan uwana Ahmad, muna masa laƙabi Dilo, yana aiki a wurin wasu ba musulmi ba ne haka, yana wanki. Wata rana mun je wurin haka ana fira, sai nake tambaye shi, ce wai waye shugaban ƙasa ne yanzu? Sai wace je kira maman shi, wai ta zo ta gani, wai ban san shugaban ƙasa ba. Suna mamaki ne ko ina mamakin su? Saboda shagaltuwa ta da waɗannan nasihohi da Shehu Tijjani, sai da ta kai na shekara 2 ban san waye shugaban ƙasa ba. Shugaban ƙasanmu ban san shi ba. To a cikin wannan ne ma za ka je kai ta zage-zage, kai ta, ni kai ma ban san ka ba. Inda za mu haɗu sai na tambaya waye kai. Kai ne ka san ni, da haka kana da right kai zagi. Ni ko ban san ka ba, don haka ban zage ka ba. Dan ban san ka ba. Ban san ka ba. Ni Allah na sani, shi yasa nake ta ambatan shi. Sai annabi kuma da nake mai salati. To ka gani ko? Saboda ka waɗanda za su koya maka sanin hukunce-hukuncen addini, kar ka ƙaurace musu. Wanda za su tunatar da kai, kar ka ƙaurace musu. Waɗanda za su yi maka wa'azi, kar ka ƙaurace musu. Waɗanda za su koya maka ladabi na zama da Allah, kar ka ƙaurace musu. Sannan kar ka kasa kunne ka dinga sauraron labari da tatsuniyoyin mutanen duniya. Wa tarku mujalasatihim, sannan ka kiya zama da su. Amma ba kowa da kowa ba, a julasa as-su'i, abokan zama na banza. Wasu hubatu salihina shine na 18, yin abotaka da salihan bayi, allazina yu'inuna ala tariqil akhirati, waɗanda suke taimakon bawa a bisa hanyar lahira, wa yahudduna alaiha, suke kwadaitar da bayi shiga hanyar lahira. Wa illa in baka samu irin waɗannan mutanen ba, waɗanda za su sanar da kai hukunci na addini da tunatarwa da wa'azi da ladabi, to fal uzlatu aula illam yujadu, ko illam yujadu ya kamata ya zama, in ba a same su ba, illam yujadu, in ba a same su ba, to fal uzlatu aula, ka zauna kai kadai a gefe yafi. Na 19, wa akalul halali bi qadri imkani, cin halal. To kaga a nan ne za ka gane shi Ibrahim shine halifan Shehu Tijani. Shi Shehu Tijani Allah ya kara mar yadda ya kawo cin halal, sannan ya zo ya magana, sai dai kawo maganan zama da yunwa, azumi kenan. To sannan ya kawo cin halal. Shi kuma Shehu Ibrahim sai ya kawo cin halal, ya ce to idan ba za ka iya cin halal ba, shi Shehu Tijani ya fara kawo cin azumi, sannan ya kawo cin halal. Shi kuma Shehu Ibrahim sai ya kawo cin halal, sannan ya kawo azumi. Ko azumin ya fara kawo jawi ma'ida, sai ce aklal halali sirfi aidan udda, ka jiyar da uwar hanji yunwa, wato azumi. In ba za ka iya zama da yunwa ba, to ka dinga cin halal. Ladan mai cin halal da ladan mai azumi ɗaya ne. An gane ko? Ladan mai azumi da ladan mai cin halal ɗaya ne. In ba za ka iya cin halal ba, to ka dinga azumi. In ko ba za ka iya yin azumi ba, to ka dinga cin halal. Sai a dinga baka lada, gashi kayi sahur, kayi buɗe baki, kuma an baka lada. Gashi ka ci halal, ka ci abinci da rana, amma an baka ladan mai azumi. An gane ai. To shine ya ce haka ne, wa akalul halali bi qadri imkani, a dinga cin halal gwargwadon iko, al'ala fal a'la, gwargwadon iko maɗaukaki. Musamman kar mutum ya ce a ai babu halal yanzu, ai duniya ta gurɓace yanzu babu halal. Shi kanshi uzlan ma a yanzu in baka haɗu da bayan Allah ba kar ka shiga. Kamar abin da yara suke ce za su shiga halwa, sai mutum ya shiga ɗaki ya haɗu da sharrin da ya fi na waje. Da in ka shiga ɗaki ka kulle, to ka rabu da duniya. Amma yanzu duniyar duka tana cikin wayarka. So daga da duniyar za ka shiga ɗaki ma gaba ɗaya. An gane ai. Saboda haka shi yasa ake so a nemi izinin shehunnai da lamuninsu. Amma kar mutum ya dinga yin aiki in shi ba izini, ya je ya riyada ba izininsu, ya shiga halwa ba izininsu.
Da in mutum shiga ɗaki ya kulle, ba zai gani ba, ba zai ji ba, sai ambatan Allah kawai. Amma yanzu mutum zai shiga ɗaki ya kulle, amma yana Amerika ma. In ya ga dama daga Amerika ya wuce Ingila, in ya ga dama daga wurin ya wuce Faransa, in ya ga dama ma idan zama ba Yahudi ya dawo ya zama ba Nasari, in ya ga dama ya zama ba Maguji, sannan ya sake dawowa musulunci. Duk waya za su iya mai da kai wannan duka. An gane ai. So da kar mutum ya ji an yi maganan uzla ya ce bari ya je ya kulle ɗaki, ka nemi izinin shehin ka tukun, sai ya gaya ma kaifiyar yadda za a yi. Wa mulazamatul ju'i, sannan alazimci zama da yunwa, li'annahu nurun. An gane ai. Ƙoshi wuta ne, yunwa haske ne. Ashiba'u narun wal ju'u nurun. Ƙoshi wuta ne, yunwa haske ne. Saboda haka alazimci yunwa. Wal adash. Wal adashi ko wa mulazamatul ju'i wal adashi, alazimci yunwa da kishirwa. A cikin yunwa haske yake, a cikin kishirwa sirri yake. In kana zama da yunwa za ka samu haske, in kana zama da kishi za ka samu sirri. Wai wani daga cikin manyan wali yana halwa a kogo, yana zikiri, ya kwanta bacci sai ya ga Allah a bacci. Ka san mafarkin ganin Allah ya halatta ko a hadisai duk ya. Sai ya ce, ya Ubangiji, ina ta ambatan ka dan in sadu da kai. Sai Allah ce ba za ka iya saduwa da ni ba sai ta hanya ɗaya. Ya ce, ya Ubangiji, wacce ce hanyar? Ya ce, farik nafsaka wa ta'ala ilayya, ka rabu da kanka sai ka taho wurina. To da ya gaya wa shehinsa, sai shehinsa ya ce, to ka rabu da sifofinka, ka ɗauki sifofin Allah. In an zalunce ka, ka yafi, kar ka dinga ramuwar gayya, ka zama mai haƙuri, ka zama mai kyauta. Sannan ka dinga yin azumi. In ka ɗauki azumi kana yi, ka sifantu da sifofin Ubangiji, bai ci. In ka bar bacci kana na bulbuli, ka sifantu da sifofinsa, shi baya gyangyaɗi balle bacci. Sannan kana azumi ka ƙaurace wa mata, shi bai da mata dama, bai da ɗa. To akwai sirri a cikin wannan. Mulazimci yunwa, mulazimci kishi, sannan wa tarku munawalati shahawati, mu bar aikata dukkan abin da zai janyo mana leƙe-leƙen harkokin sha'awa, jumlatan wa tafsilan, baki ɗaya da kuma a rarrabe, illa an yajiba, sai dai in ya zama ba yadda za a yi daruratin, dan wata lalura la budda minha, ba makawa sai an yi ta, kamar aure. An gane ko? Kamar sahur, kamar buɗe baki da sauransu, wannan ba makawa sai an yi. Wai Sayyidina Ali yana cewa alju'u kafirun la yarham, alju'u kafirun la yarham, yunwa kafiri ne bai da tausayi. To abinda ake so ka musuluntar da shi, yunwa ba, yunwa kafiri ne bai tausayi, shi a ci kawai, in dai an ji yunwa sai an ci. To in ka ƙi ci ɗin sai ya musulunta, sai ya musulunta. Illa an yajiba li daruratin labudda minha, wa dawamu sahar, da kuma dawwamar qiyamul layli da daddare, saboda qiyamul layli yana daga cikin arkanul wilayati al-arba'a. Wal muradu minhu, Shehu Tijani Allah ya kara mar yadda ya ce, kaga manufa a cikin cewa da muke mutum ya ji yunwa ya ji kishi, ana ganewa ai. Manufanmu wa minal ju'i, bayanin da muke akan yunwa wal adashi da kishirwa, at-tawassudu shine a tsakaita, ba wai a je a dinga jin yunwa har mutum ya je ya kashe kanshi ba, ko kuma mutum ya je ya dinga jin kishi kishirwa har ya mutu. Shehu Tijani ce ba wannan muke nufi ba. At-tawassudu, ka tsakaita abin, min gairi ifradin wala tafridin, karka tsawaita, karka wato gajarta, ka tsakaita abin tsaka-tsaki. Wa tarku hadisil qalbi fi kulli shay'in illa fi zikrillah, ka daina yawan tunanin zicci a cikin kowane abu sai cikin ambatan Allah ko cikin al'amarin lahira. Wa kasratu zikrillahi azza wa jalla, ka yawaita ambatan Allah mai girma da ɗaukaka. Wa adawatin nafsi, ka dinga gaba da kanka ko gaba da zuciyarka. Kar ka dinga yin gaba da mutane, saboda zuciyarka ammaratun bisu'i ce, innan nafsa la ammaratun bisu.
Bi adami ta'wili alaiha, ka daina dogaro da ita, ka daina mai da lamarinka zuwa ga zuciyarka. Wa tarku sa'i fi huzuziha, ka daina yin ƙoƙarin kai kawo a cikin neman biyan bukatun zuciya. Wa adamul intisari laha. An gane ko? Ka daina taimakawa zuciyarka. In wani abu ya faru sai ka kare kanka a gane kai mai gaskiya ne. Ka ƙyale mutane su yi ta faɗin abin da suka ga dama, ba sai ka yi bayani ba. Wal intisafu minha, sannan ka daina cewa sai ka wa zuciyarka adalci. Kai wa kowa adalci amma ban da ita. Sai ta miƙa wa Allah kanta, to sannan ne zaka saurara mata. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama la yaghdabu li nafsihi wa la yantasiru laha. Shi ya ce wa yaghdabu lil maula, annabi bai yin fushi sai an taba Allah. Yace fa hazil umuru, kaga waɗannan al'amura, hiya sababu fi linil qalbi, su ne suke janyo zuciya ta yi taushi. Wa alam, ka sani, rahimakallah, Allah ya ji kanka, anna man yuridul hidaya, duk wanda yake neman shiriya, ila Allah, zuwa ga Allah, wa ila dariqihi, zuwa ga tabarkin Allah, fa hiya fi khamsati ashiya. To ya sani shiriya yana cikin abubuwa ne guda biyar. Awwaluha, na farko, al-imanu billahi ta'ala. Duk wanda yake son shiriya ya imani da Allah ta'ala, al-kamil, cikakken imani. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin suratul Hajji aya ta 54, ya ce me? Wa inna Allaha lahadil ladzina amanu ila siratin mustaqim.
بسم الله الرحمن الرحيم. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك، أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم، وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Oh, ashe akwai yawa. A to mu tsaya nan. Sadaqallahu alazim.
صدق الله العظيم.
To yan uwa, za mu dakata a nan saboda kar karatun yayi yawa. Ba karatu ba ne na feleke ko karatu ne na jayayya da wani, karatu ne da ake so a je a riƙa gwadawa. So in yayi yawa kuma sai a kasa ɗauka. Yau a matsayin mun ziyarci Shehu Tijjani ne radiyallahu anhu. Mun je mun ziyarce shi ne a yau. To shi ne yake mana wannan nasihohi ta wasu da Sayyidi Muhammad al-Mishri. To sai mu dinga gwadawa. Kar ka yadda ka zauna ka dinga tunani, tunanin ba zikiri yake ba. Ka shagaltar da tunaninka da zikiri, ka shagaltar da tunaninka da salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka daina yin gaba da musulmi dan baki dan ku ɗaya da su ba. Ka kyala kowa ya zauna lafiya. An gane ai. Sannan a daina gulman mutane, a daina zagin su. Ka shagaltu da abin da yake gabanka wanda zai amfane ka. A dinga yawan tunanin kabari, tunanin lahira, tunanin mutuwa. A dinga yawan yin tunani a kansu. Sannan a daina zama da mutanen banza, a dinga zama da mutanen kirki, dan kai ma ka zama mutumin kirki. Allah ya ba mu sa'a. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu.
Amin.
Ya Barru, ya Witru, ya ainal muradi ajal.
Amin.
Ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu.
Amin.
Agis ubaidan wa farrij karbahu abadan. Ya man la shabiya lahu waqan wala niddu. Anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin. Ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu.
Amin.
Farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhu nasabun wala hasadu.
Amin.
بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي يا أحمد. صل وسلم على خير الورى جددا محمد آل أصحابه سند.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب
Alhamdulillah.